Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ci cewa mutum 214 sun kamu da cutar COVID-19 a Najeriya ranar Talata, a inda 333 suka warke kuma aka sallame su. Haka kuma gwamnatin tarayya ta roƙi haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya da kada su shiga yajin aikin da suke shirin yi akan ƙudurin mafi ƙarancin albashi. Haka kuma za ku ji cewa ba tsige shugaba Buhari ba ne zai yi maganin matsalar tsaro a Najeriya, in ji Sanata Ahmad Lawan. Bangaren labarin ƙetare kuwa, shugaba Biden ya bayyana takaicin sa biyo bayan kisan mutane 10 a Amurka. Sai kuma ɓangaren labarin wasanni, inda za ku ji cewa CAF ta dakatar da Chadi daga wasanni neman gurbi a gasar cin kofin Afirka. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya wato NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 214 da suka kamu da cutar corona a ƙasar, sannan mutum guda ya mutu a ranar Talata. Bisa sabbin alƙalman hukumar a wannan rana, jihar Adamawa ce ke kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cuta a ƙasar a wannan rana da mutane 109 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Alƙalman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 33 a Rivers da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ake nufi cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. A jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya an samu mutane 26, yayin da aka samu 9 a Kaduna da kuma mutum 9 a jihar Rivers da ke kudu maso gabashin Najeriya. Kazalika cikin kwana ɗayan asali masu cutar 333 daga jihohin Bauchi da Lagos da kuma Abuja bayan da suka warke daga cutar. Ya zuwa yanzu alƙalma masu cutar ta corona a ƙasar sun kai 162,076, sannan asalin mutane 148,530 jimilla, baya ga mutum 2,031 da suka mutu kawo yanzu. Gwamnatin tarayya ta roƙi haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar nan da kada su shiga yajin aikin da suke shirin yi akan ƙudurin mafi ƙarancin albashi da ke gaban majalisa. Ministan ƙwadago na ƙasar nan Sanata Chris Ngige ya yi wannan roƙo a wajen ƙaddamar da majalisar bada shawarwari kan ayyukan ƙungiyar ƙwadago a birnin Owerri na jihar Imo. Taron mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ne ya ƙaddamar da shi ta hanyar amfani da fasahar zamani a madadin shugaba Buhari. Lokacin da yake jawabin ƙaddamarwa, Chris Ngige ya ce yana goyon bayan haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon kan ƙin amincewa da shirin majalisa, amma ya roƙo su da kada su tsunduma yajin aikin domin hakan zai shafi ci gaban ƙasa. Ƙudurin wanda ke gaban 'yan majalisar wakilan ƙasar nan na kunshe da buƙatar a sake yi wa mafi ƙarancin albashin kwaskwarima, wanda hakan zai rage ƙarfin yarjejeniyar da aka cimma kan mafi ƙarancin albashin. Ministan ya ƙara da cewa ba a buƙatar ƙungiyoyin su gode masa kan matsayar da ya ɗauka akan ƙudurin, domin shi kawai ya maimaita matsayar gwamnatin tarayya ne. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya yi watsi da batun tsige shugaba Muhammadu Buhari da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta yi game da rashin tsaro a ƙasar, yana mai cewa irin wannan mataki ba zai magance matsalar ba. Ya yi wannan tsokaci ne yayin wasan ƙarshe na gasar ƙwallon ƙafa ta Plateau ta Arewa ta farko na haɗin kai da sulhu wanda Stephanus Gyang mai wakiltar yanki a Majalisar Dattawa ya shirya. Lawan, wanda sanata mai wakiltar gundumar Benue ta Arewa maso gabas Gabriel Suswam ya wakilta, ya ce tsige shugaba Buhari ba shine abin da Majalisar Tarayya ta sa a gaba ba, domin hakan ba zai iya magance matsalar rashin tsaro a ƙasar ba, sai dai ana buƙatar babban kwamandan ya ɗauki mataki don kawar da tsoron 'yan Najeriya. A cewar Suswam, duk wani abin da ya faru na rashin tsaro da ya ci gaba kamar abin da ƙasar ke gani a yau gazawa ɓangaren zartarwa ne, walau a matakin jiha ko kuma na ƙasa. Ya tunatar da Buhari cewa shi shugaba ne na kowa, don haka ya kamata ya aiki don amfanin 'yan Najeriya. Suswam ya nuna goyon baya ga ƙuduri don kafa hukuma ta musamman ta sojoji wanda a kwana-kwanan nan ya raba kan majalisar ta dattawa. Sai dai ya ce ƙudurin wanda ke neman karɓan ikon naɗa shugabannin sojoji, ɗaukar su aiki da kuma yi musu ritaya ta hannun shugaban ƙasa ba shi da muhimmanci kamar tura sojojin don fatattakar masu tayar da ƙayar baya. Jam'iyyar PDP ta kwatanta abin da jam'iyyar APC ta ce da shirme tare da adawa ga dukkanin 'yan Najeriya.
Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe, a ranar Talata ya ce jam'iyyarsa za ta ci gaba da mulki nan da shekaru 26 masu zuwa. A yayin martani ga wannan ikirarin, kakakin jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya ce tuni 'yan Najeriya suka kai ƙarshen haƙurin da za su iya da su, kuma sun shirya fatattakar su nan da shekara ta 2023. Jam'iyyar ta PDP ta kwatanta ikirarin da APC ta yi na wa 'yan Najeriya miliyan 36 rijista a matsayin salon siyasa da kuma ƙaryar da suka saba wacce ba za ta iya saurara ra'ayin 'yan Najeriya ba. Jam'iyyar PDP ta ce ta san cewa shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, gwamna Mai Mala Buni, ya yi wannan ikirari ne a tunaninsa na tsoratar da INEC, ma'aikatar shari'a da kuma jami'an tsaro, tare da samo 'yan daba da suka saba yi daga ƙasashe masu maƙwabtaka za su taimaka wurin sauya ra'ayin 'yan Najeriya a zaɓuka masu zuwa. A yunkurinsa na shawo kan matsalar da take tattare da almajiranci a Najeriya, Sanata Rochas Okorocha zai gina makarantun tsangaya na zamani a wasu jihohi shida na yankin arewacin ƙasar nan. Tsohon gwamnan jihar Imo zai yi wannan ƙoƙari ne ta hannun gidauniyarsa ta Rochas Foundation, wanda ta daɗe tana irin wannan namijin aiki. Babban jami'in wannan gidauniya kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Abdulmalik Mahmud, ne ya ba da wannan sanarwa a ranar Litinin. Abdulmalik Mahmud ya bayyana wannan ne a lokacin da jagoran Tijjaniya na Afirka, Sheikh Ahmad Tijjani Inyas, ya kai musu ziyara a garin Bauchi. Mahmud ya ce jihohin da za su samu waɗannan makarantun almajirai na zamani sun haɗa da ita kanta ta Bauchi da Kano, Katsina, Yobe, Borno sai Zamfara. Waɗannan makarantu za su haɗa karatun addinin, musamman Alƙur'ani, da karatun zamani na boko. Gidauniyar ta ce akwai alaka mai ƙarfi tsakanin jahilcin da ake fama da shi a ƙasar nan da kuma rashin tsaro da ya dabaibaye al'umma. A jawabin sa, Sheikh Inyas ya yabi Okorocha, a inda ya kira ga sauran masu kuɗi su bi irin wannan attajiri da bambancin addini bai hana su ba da taimako ba. Shugaban makarantar Rochas Foundation College ta jihar Bauchi, Mrs. Sarah Johnson, ta bayyana cewa an kafa makarantun ne domin 'ya'yan talakawa. Tsohon gwamnan jihar Abia, Sanata Orji Uzor Kalu, ya bayyana cewa baya jin kunyar zaman watanni 6 da ya a kurkuku. Kalu, wanda shine sanata mai wakiltar yankin Abia ta Arewa a yanzu, ya yi wannan tsokaci ne a wurin kamfen ɗin Mascot Uzor Kalu, ɗan takarar jam'iyyar APC a mazaɓar Aba ta Arewa da ta Kudu a majalisar wakilai. Mascot ƙani ne ga Orji, wanda kuma shine babban bulaliyar majalisar dattawan Najeriya a halin yanzu. Sanatan yana mai da martani ne da kalaman da aka alakanta da gwamna Okezie Ikpeazu da sanata Enyinnaya Abaribe, shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa. Kwanaki mutanen biyun sun yi wa Kalu ba, inda suka ce bai farfaɗo daga halin da ya shiga a gidan yara ba, bayan da ya tabbatar da cewa hanyoyin da ke Abia gwamnatin tarayya ce ta biya su ko kuma hukumar ci gaban Niger Delta. Hukumomin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin yiwuwar miliyoyin jama'a a ƙasashen Yemen, Sudan ta Kudu da kuma arewacin Najeriya su fuskanci matsananciyar yunwa da ƙarancin abinci a watanni ƙalilan masu zuwa. Wani rahoto da Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WFP, tare da Hukumar Noma da Abinci ta Majalisar, wato FAO, suka fitar ya nuna cewa al'amura masu alaƙa da rikice-rikice, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin isar kayayyakin jin ƙai baya ga sauyin yanayi na kan gaba a jerin dalilan da za su haddasa yunwar, wadda a cewar ƙungiyoyin ka iya kaiwa ga rasa ɗimbin rayuka. Rahoton haɗin gwiwar hukumomin abinci biyu ya nuna cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa a yankunan da suka ƙunshi Yemen, Sudan ta Kudu da kuma arewacin Najeriya don kaucewa fuskantar bala'o'in da aka yi hasashe nan da watan Yuli mai zuwa. A cewar rahoton, ƙasashen uku da ke matsayi na gaba-gaba da za su fuskanci ƙarancin abinci da kuma matsananciyar yunwar da za ta kai ga rasa ɗimbin rayuka wani ɓangare ne na yankuna da ƙasashe 20 wanda hukumomi biyu suka gano za a fuskanci matsalar a bana. Sauran ƙasashen da za su tsinci kansu a matsalar ta ƙarancin abinci sun haɗa da Afghanistan, Burkina Faso, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Kana da Habasha da Haiti, sai Honduras da Sudan da Syria da kuma Zimbabwe. Rahoton ya nuna cewa galibin ƙasashen yanzu haka wani sashe nasu na fuskantar matsala ta ƙarancin abinci wanda ke da nasaba da ko dai rikicin kabilanci ko kuma hare-haren ta'addanci ko yaƙi ko kuma matsin tattalin arziki. Rahoton ya ce a Sudan ta Kudu kadai akwai yiwuwar mutane miliyan 7.200 su fuskanci tsananin yunwa, sai kuma wasu miliyan 16.200 a Yemen, kana wasu miliyan 1.200 a arewacin Najeriya nan da watan Agusta. To kuma a ɓangaren na labarin ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana takaicinsa da kisan da wani ɗan bindiga yi wa mutane 10 a Colorado, cikinsu har da jami'in ɗan sanda guda ɗaya.
Yayin da yake tsokaci a kai, Biden ya ce ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta amince da dokar takaita mallakar bindiga domin kare rayukan jama'a. A shekara ta 2020 da ta gabata, jagororin addinai da 'yan siyasa da shahararrun mawaka da kuma fitattun mutane a fannonin wasanni sun bi sahun dubban mutane da ke zanga-zanga a ciki da wajen Amurka wajen yin da kisan George Floyd a birnin Minneapolis. A nasu ɓangaren, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Turai sun yi tur da yadda matsalar wariyar launi ke ci gaba da a fannonin lafiya da ilimi da ƙwadago a Amurka, tare da bayyana kaduwa kan yadda aka halaka Floyd. To kuma sai a ɓangaren mu na labarin wasanni, inda hukumar ƙwallon kafa Afirka ta CAF ta haramta wa Chadi ci gaba da sauran wasanninta na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2021, tana mai zargin gwamnatin ƙasar da yin katsalandan a harkokin hukumar ƙwallon kafar ƙasar. A ranar 10 ga wannan wata na Maris da muke ciki ne ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasar Chadi ta rusa shugabancin hukumar ƙwallon kafar ƙasa biyo bayan abin da ta kira da rashin tafiyar da hukumar yadda ya kamata. Hakan ya sa akwai yiwuwar hukumar ta ƙwallon ƙafa ta duniya ta dakatar da ƙasar ta Chadi. Babu wani ƙarin bayani da aka samu daga hukumar ta CAF ɗin ya zuwa yanzu. A halin da ake ciki, Chadi ta riga da ta fitar da jerin waɗanda za su samu tikitin shiga gasar cin kofin da nahiyar Afirka da za a gudana a Kamaru a farkon shekara mai zuwa, bayan da maki ɗaya kawai ta samu daga wasanni hudun farko da ta buga na neman cancantar. A ranar Laraba za su kara da Namibia, kana su yi tattaki zuwa Mali a ƙarshen mako, kuma CAF ta tabbatar da cewa za ta ba abokan hamayya su ƙwallaye 3-0 da maki 3 a kan Chadin. To kuma da labarin wasanni ka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.